Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na 26. Tana hawaye ta ce, "Don Allah ka kira min Sadiya ƙawata ko Antiladi." Hunab ya kalle ta yana danne dariyarsa tare da furta, "Haba sweetheart ɗina, so kike ki tona mana asirin aurenmu? Idan sun ganki a haka, ki ce musu me ya same ki." To, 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 ai ni ai ba zan faɗa musu komai ba. Ina da hankali fa, na san babu kyau a faɗa. Ba kai ne ka ce min yarinya ban san komai ba, na yi maka kaɗan, kullum kana raina min wayo, sai ka ce ni yarinya ce ban san duniya ba, sannan kana kallo na mara ilimi akan ban yi digiri ba, ko sakandire ban gama ba, yanzu kuma me za ka yi da yarinya wacce bata waye ba? Ka zo kai ta min mugunta, tun jiya kake azabtar da ni kana bani wahala. Dariya ce ta ƙwace Hunab saboda shi a cikin farin ciki yake yau. Muryarsa ce ta katse mata tunani da cewa, "Ki yi haƙuri, to ai dan ban sani ba ne, yanzu kin ga na gane kuskure na a kanki. Na ga kin fiye min yar 30 years ma, sannan kin fi mai masters hankali da nutsuwa tare da ɗimbin ilimin share da mai gida zuma. Sannan ga biyayya, kina ji da ni kina lallaɓa ni. To ai sai dai na gode wa Allah na ƙara riƙe yar fucikata hannu biyu." Dariya Kairat ta saki tare da dukansa a ƙirji kaɗan da wasa ta ce, "Ka gani ko ni ce ma yar fucikar?" Da sauri Hunab ya ce, "A'a, wasa nake, yar budurwa mai kayan marmari, ga bak ga furon. Waye isa ya kira ki yar fucika?" Murmushi Kairat ta yi ta ce, "To ka bani wahala, ba zan haƙura na ci abincin nan ba sai ka siya min mota, ka sa an koya min nima ina tuƙawa. To ga sababbi na siyo guda uku, ciki ki zaɓi wacce ta miki." "Wasa nake fa, ai idan ka ji mace na tuƙa mota da kanta to talakawa ne masu rufin asiri. Kuɗi bai kai kuɗi ba, ina da mijina mai kuɗin gaske, ai na fi ƙarfin na tuƙa kaina. Ni ma direba ne zai ja ni na harɗe ina karanta jarida. Sannan a bani escort suna take min baya." Dariya Hunabe tare da miƙa mata hannu suka tafa ya ce, "Yarinya, kin san jin daɗin duniya. Abin da kike so za a yi miki. Har sukul zan sa ki kwanan nan." Kaira ta ɓatare, "Ni Allah ba na son makarantar nan, a zo kullum ina kan hanya wata ta ƙwace min mijina." Ta furta tana rufe ido wai kunya. "Kwantar da hankalinki, babu wacce za ta ƙwace miki mijina, ki ne ke kaɗai." "To shi kenan, ka sa ni a sukul ɗin. Sannan na manta ban faɗa miki ba, na biya wa kawo da Umma Talatu Makka. Tunda kika sa suka hau motar aljanu zuwa Kenya, yanzu za su shiga jirgin mutane." Kairat ta dinga dariya har da riƙe ciki ta ce, "Gaskiya ni shegiya ce, sai ni wallahi. Allah ya bani baiwa. Waye baka labari?" Hunab shi ma dariya yake ya ce, "Umma Talatu ce. Ga asarar haƙora kin mata, ina zuwa gidan ta dinga bani labarin ki, tana min masifa tunda ni mai kuɗi ne sai na biya ta haƙoranta, an sa mata na roba. Yanzu sai sun dawo daga Maka za mu ɗauko ta a sa mata." Kairat ta ce, "Yauwa, don Allah zan kalli wawulan bakin Talata a gen kafin a sa mata haƙora, wallahi za mu yi misin nasu." Rai Kairat ta haɗe tare da cewa, "Tunda ka ce kana son farin ciki na, to a bar min bakin Talatu ba haƙora gaba ɗaya. Yana sa ni nishaɗi idan na kalle ta, yana sa ni dariya. Musamman idan Talatu za ta ce sisi ba haƙoran nan, abin dariya sai ƙyalƙyal." Har Hunef yana ta dariya ya ce, "Wallahi an cuci kawo don an gan mu ƙaho ne aka bashi Talatu. Shi ma za mu gwada kai shi magari wurin manyan malamai tunda an ce aljanu suka makantar da shi, ko za a dace." Sai Ammar soja na mai da shi sukul ɗinsa, yanzu ya ɗaura daga inda ya tsaya. Na biya masa school fees ɗin baki ɗaya. Sai Zainab ita ma na gama komai, ta koma Alƙalam University da ke Katsina da transcript nata. Ta ɗaura daga inda ta tsaya, haka ƙannan kuma duk an mai da su secondary school. Rahinatu ta ce ba ta sha'awar karatun boko, daga secondary aure za ta yi. Amma ita jari kawai take buƙata, na bata za ta fara kasuwanci. Farin ciki ya kama Kaira ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya sa ka fi haka. Amma ko a waya ba su faɗa min ba." "Ni na ce kar su faɗa miki," cewar Hunef. "Na manta Anti Ladima na biya mata Maka, sai jari da na ƙara mata. Duk ta dalili na fa kai musu ko?" Hunef ya ɗaga kai, Kairat ta rungume shi tare da zuba masa godiya. Lips ɗinsa ya miƙa mata ya nuna mata da yatsa a nan za ta masa kiss. Sai kuwa ta yi masa kaɗan suna dariya ta ce, "A ce dai irin bakin Talatu ne da ni, ya za ka ji a kiss?" Dariya suka yi gaba ɗaya. Hunab ya ce, "Ya zan yi, ba dole sai mai kyau ba, iyakaci idan na zo zan yi harka na danna kanki da filo, tunda ba fuskar zan ci ba." Dariya suke yi cike da so da ƙauna.
Ya ce, ba godiya ba, ki daure mu yi breakfast ɗin nan, gashi rana na yi. Karɓa ta yi suka ci tare, sannan ya bata maganin pain killer ta sha tare da kwanciya bacci ya kwashe ta. Ummi ce ta turo musu mai aikinta mace saboda gidan Hunab maza aka bari masu kula da compound da flowers da sauransu. Tana zuwa ta ce Ummi ce ta aiko ta ta gyara gidan. Hunab ya shirya ya wuce gidan Ummi, za su gaisa kafin Kairat ta tashi. Mai aiki ce ta gyara ko'ina duk da cewa gidan ba datti. Ko'ina ƙal yake, amma haka ta ƙara gyara ko'ina banda ɗakin Hunab inda Kairat take kwance. Tana gamawa ta tafi gida wurin Ummi. Can ta iske Hunab ya tasa Ummi a gaba, lallai shi fondon yam da miyar kwai za ta yi wa Kairat da farfesun kaji. Tunaji zan yi muku sarkin naci, cewar Ummi. Wai Kairat ɗin me ya same ta ne haka? Na san yarinyar da ƙoƙari. Hunab ya ce malaria ce Ummi kawai. Ai ta sha zazzaɓi mai zafi jiya da dare. Allah sarki baiwa Allah, shi yasa nake son ta Ummi. Ummi rankwashi ta zuba wa Hunab tana mara kunya. Ƙara ya saki yana shafa wurin. Har ga Allah Ummi yarda ta yi da zancen Hunab malaria ke damun Kairat saboda yanda ya zaƙe yake ba ta labarin ƙarya. Yana kicin ya zauna, Ummi na girkin da ya sa ta. Yake ba Ummi labarin cutar Kairat, ya ce Ummi jiya na tausaya mata, Allah sarki, gaskiya ƙasar nan ba za a taɓa ci gaba ba. Ummi ta ce wallahi kuwa, ai na lura kiyama haka za ta tsaya ba tare da Najeriya mun ci gaba ba, kullum mu ne koma baya a idon duniya. Hunab ya ce a ce common malaria an kasa kawo ta a ƙasar nan, Allah ya sa ni ba ɗan Najeriya ba ne, ba ruwana. Ummi ta ce ina ji a rediyo suna ɓaɓatun banza wai rayuwar sauro da ta zuma tare suke rayuwa, idan aka kashe sauran ƙasar nan shi kenan an daina samun zuma a ƙasar nan, masu noman zuma shi kenan. Hunab ya ce to dan zuma sai a shigo mana da ita daga wata ƙasar. Ummi ta yi dariya tare da cewa ƙasar nan ba za mu yi wani hankali ba, gwara ma a saki kuɗi kowa ya huta. Dariya Hunab ya yi tare da furta tun da ke Ummi ɗanki mai kuɗi ne, ai baki da matsala. Miƙewa ya yi tare da yi wa Ummi sallama tana cewa ka yi mata sannu, zuwa dare zan shigo na duba ta. Oke Ummi, zan faɗa mata. Ya tafi gida. Kairat kuwa tuni ta gaji da bacci ta tashi ta gyara room ɗin da toilet sosai, ko ina ya ɗau ƙamshi, ita ma ta fesa wanka tare da ƙara gasa kanta sosai. Maganin da ya bata ɗazu ya yi mata magani sosai, kwalliya ta tsantsana sosai, ta sa doguwar riga wani arnan material purple amma ɗinki na manyan yara, ta sha kyau, bata ɗaura ɗan kwali ba, kawai gashinta mai tsayi ta gyara tare da sakinsa kamar wata balarabiya. Haka ta fito tana ƙamshi ta ko'ina. Ƙarar motar Hunab ta ji ya shigo gidan, murmushi ta saki ta fito falo tare da hakim cewa a lafiyayyar kujera tusita. Tana latsa wayarta kawai tana kallon wani fim a MBC 2. Hunab ya buɗe ƙofa, tunaninsa bacci take har yanzu, bai san Kairat ta yi wanka har da gabatar da sallar azahar ba, saboda ƙarfe 1:20 ta yi, shi yasa ta yi sallar ta ta azahar. Yana shigowa ƙamshinta da na falon ya bugi hancinsa, ya hango ɗan lips ɗin nan ya sha jan baki maroon. Ido suka haɗa, kunya Kairat ta ji, shi kuma murmushi ya sakar mata. Ƙarasowa gaban ta yi tare da sauke gwiwoyinsa ƙasa ya ɗaura kansa saman cinyarta. Wayar ta ajiye gefe tare da nutse yatsunta a lafiyayyar sumarsa. Tana shafar gashinsa ta ce, ina ka je, wurin Ummi ka je? Eh mana, ta ce mana miki sannu da jiki, ya ba ta amsa. Baƙi buɗar Kairat take kallonsa, idanta ya ciko da hawa, yanzu Ummi ka faɗa wa cutar da nake, yanzu ya zan yi da kunya. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, ke kin fiye saurin kuka, ke kin fiye saurin kuka yanzu, da ba haka kike ba. Kin zama raguwa, malaria fa na ce na damun ki. Ta ce da daddare za ta zo duba ki. Malaria na ce karki kuka. Yanzu na zance har ka sa hantar ciki na ta kaɗa. Matsoraciya kawai, Allah ya shirye ki. Amin Kairat ta furta lokacin Hunab ya dawo saman kujera tare da ɗaura kansa a saman albarkatun ƙirjinta yana tambayar ta kin yi sallah ko? Eh ta ce na yi, ni ma a masallaci na tsaya ne. Yanzu za a kawo abinci, na san za ki ji yunwa ko? Kairat ta ce duk tarkacen da ka zuba mana a kicin komai gashi nan na ci na sha. Ai ba zan ji yunwa ba tun daga kayan ciye-ciyen nan iri-iri suna haka sai ga 'yar aikin Ummi ta aiko ta da katon basket, girke-girke ne iri-iri sai ka zaɓa masu daɗin gaske. Kairat da dare suka yi waya da Talatu suna ba ta labarin irin abin arzikin da Hunab ya yi musu, sai murna suke. Ita ma Kairat ta ji daɗi sosai. Talatu ta ce, ke dan ubanki mijinki zai biya ni haƙorana da kika rotse min su. Dariya Kairat ta yi ta ce, ai na hana shi, uwaki Kairat zan zo Abuja ne, ai wallahi dole sai an biya.
Bashi kika ci masa har da kai mu haye mota aljini, to gashi jirgin sama za mu ɗani. Dariya ake ta yi ana wasa da dariya gwanin sha'awa. Kawu yana cewa, Allah ya sa idona ya buɗe na ƙaro miki kishiya Talatu, budurwa zan aura, sirikina zai min aure. Kairat ta ce, ni zan biya sadaki ma kawu. Talatu ta waya ta shiga aunawa Kairat zagi, har Abuja zan jo na ci ubanki Kairat. Ana ta dariya har su Zainab da Soja. Mus'ab da wuri ya je asibiti, aka ce typhoid ce da shi, aka bashi magunguna. Bayan kwana 2 ya warke, har Hunab ya je duba shi da suka yi waya. Ranar kwana na uku ne sai gashi ya zo gidan Hunab 11:30 na safe. Lokacin Kairat tana kicin ta ji maganganunsu da Hunab. Fitowa ta yi hannunta ɗauke da spoon, tana ganin Mus'ab ne da ƙyar ta gaida shi. Tana fushi ta koma kicin abinta, ƙamshin girkin Kairat ya cika falon. Sai haɗiyar yawu suke yi suna hira. Mus'ab a ransa sai jin haushi yake yi, Hunab ya yi dacen mace shi bai samu ba. Suka je masallaci tare da Hunab. Bayan sun idan liman ya fara wa'azi akan masu hassada da irin azabar da Allah ya tanadar musu. Sannan ya karanto hassada iri-iri kowace da azabarta. Mus'ab ya yi mukus yana ji cikin hassadar da aka lissafa babu wacce baya yin irinta. Da sauran mugayen halayensa da cin amanar da ya yi wa Hunab, sai lokacin ya shiga nazari da tunani. Tsoro ya kama shi, ya san halayensa ba su da kyau. Amma yau tunatarwa ta yi amfani domin ya ji tsoron Allah ya shige shi. Wanda saboda hassada ba halinsa ba ne neman malamai, sai gashi akan hassada ya faɗa harkar shirka. Sannan neman mata da shaye-shaye, duk cin amana da hassada ya jefa shi ciki. Babu wanda kuma yake wa hassada sai Hunab, wanda shine silar arzikinsa, jin daɗinsa da na iyayensa. Ga Hunab yana son sa, duk abin da yake masa baya taɓa ɗaga kai ya kalle shi. Sai Ummi yanda ta ɗauke shi ɗa, ta san ba shi da hali mai kyau yanda yake wa ɗanta da ta fi ƙauna a duniya. Abubuwa da yawa na cutarwa amma ba ta ko nuna masa komai. Ga matan Hunab da ya kora sannan ya aure su, sai yanzu nadama da tsoron Allah ya kama Mus'ab. Ya ga san bai dace da zama abokin Hunab ba, sannan da wani ido zai kalli Hunab da Ummi ya ba su haƙuri tare da fayyace musu halayensa da mugayen abin da ya musu ba tare da sun sani ba. Liban yana zazzaga wa'azi, Mus'ab hawaye ya kwaranyo masa. Liman ya ce, wallahi duk mai hassada ba zai shiga aljanna ba. Wannan faɗar Allah ce. Allah ya yi wa wani ni'ima kana baƙin ciki ta gushe ta dawo kanka, to kai ma ka samu irinta. Da mai cin amana da masu shirka ana bin malamai akan biyan buƙata. Ka manta Allah ke komai. Jama'a mu taru mu yi wa kanmu faɗa, mu gyara halayenmu. Allah maji roƙon bayinsa ne. Ƙofar tuba a buɗe take, cewar liman, ba mu makara ba. Kuna ganin har yau akwai lokaci ko? Kullum ana ƙiyama ta kusa tashi, gani ake yi kamar wasa ne. Wasu har cewa suke akwai saura. Ai kaza bai bayyana ba sai kaza ya bayyana. Wallahi inda aka ci gaba komai ya gama bayyana, manya ne suka rage kawai. Je ƙasashen ƙetare ku gani, komai ya bayyana, cewar liman. Ya ci gaba, Allah ya yi alkawarin annabi ba zai yi shekara 2000 a ƙasa ba, face an tashi ƙiyama. Annabi ba zai shekara 2000 ba a ƙasa, za a yi tashin ƙiyama. Jama'a nawa aka yi saura? Yanzu shekara nawa muke a shekarar musulunci? Wallahi ya kamata mu farka mu ji tsoron Allah. Ana waiwai kiyama ta kusa tashi, wallahi wata rana ana tashi za a ga rana ta hudo ta yamma. A haka ana gani kamar wasa ne, za a buɗe ido ƙofar tuba ta rufe. Wa ya san yaushe ne? Ba sallama ko faɗa mana za a yi ba, sai dai kawai a ga rana ta fito ta yamma. Ƙurin kus daga nan kuma da manya sun bayyana ba za a ƙara kwanaki mai tsayi ba. Sai dai da safe wannan masifar ta danno, an jima da rana kaza ya bayyana. Da yamma wancan ya zo, haka dare ga wani ma, kafin ka ce me an tashi kiyama. Munanan ayyukan da muke aikatawa a ƙasa ya kamata kowa ya yi wa kansa hisabi, ya tuba ya daina tun da sauran lokaci. Idan kana wani abu mara kyau kuma ka kasa dainawa, addu'a ake yi ya ku al'umma. Ka yi addu'a ka ce Allah ka sa na daina aikata maka laifi kaza. Allah ka sa na daina kaza da nake yi. Allah ka yaye mu. Insha Allahu ba za ka mutu ba. Allah zai baka ikon dainawa, ka tuba ka gyara halayenka. Liman ya ci gaba da kawo ayoyi da hadisai akan masu hassada da shirka da cin amana. Yau Allah ya amsa wa iyayen Mus'ab addu'arsu. Tuni sun daɗe sun fahimci halayen ɗansu, sai suka yi dabara suka dage masa da addu'a ba dare ba rana.
Allah ya shirye shi ya ganar da shi gaskiya. Sun daɗe suna yi, sai yanzu Allah ya amsa. Ko ɗan uwanka, iyayenka, yaranka da miji da sauransu, duk wanda yake abin da bai dace ba, ‘yan uwa, addu'a ta dace a dukufa ana yi wa mutum, Allah zai amsa. Mus'ab miƙewa yana goge hawayen imani ya ratsa zuciyarsa. Hunab ya yi mamakin ganin Mus'ab yau ya ji wa'azi har da hawaye. Gida suka koma, Mus'ab ya kasa komai, abincin ma da ƙyar ya ci kaɗan. Hunab ya tambaye shi lafiya, ya ce zazzaɓi yake ji, ya yi ƙarya. Miƙewa ya ce zai je ganin doctor. Har mota Hunab ya raka shi yana masa sannu. Mus'ab yana fita ya koma hotel ya sharɓi kuka yana roƙon Allah gafara, sai ya kwaso tarkacen da malamai suka bashi ya watsar da su baki ɗaya. Ya shirya kayansa ya bi jirgin yamma sai gidansu wurin iyayensu. Gaba ɗaya ya rasa sukuni, ya hargitse, ya rasa taya zai roƙi Hunab gafara da Ummi. Kuka yake kullum a ɗakinsa ba dare ba rana yana tuba ga Allah. Ummansa ta rasa gane kansa me ya dame shi oho. Haka babansu ma tambayar duniya sai ya ce ba komai. Ya rame sosai ya ƙara wani haske, wayoyinsa ma kaf kashewa ya babu wanda yake samunsa. Abubuwan da ya aikata munana a rayuwar shi kawai yake tunawa yana kuka da tuba ga Allah. Ganin ‘yan uwansa da iyayensa sun shiga damuwa ganin halin da Mus'ab yake ciki, sai ya yanke shawarar gware ya je ya fara neman yafiyar mutanen da ya zalunta tun lokaci bai ƙure masa ba. Tun suna raye, matan Hunab da ya fara aura ya nema ya ba su haƙuri saboda lokacin da ya aure su ya wulaƙanta su. Ya sake su ba bisa laifin komai ba, duk da cewa ya san sun wa Hunab laifi, amma dole sai ya nemi yafiyarsu. Ta ƙarshe da ya tafi wajenta Amira ce wacce ya barta da ciki, sannan ‘yarsa da ta haifa bai ko santa ba. Amira wani ɗan majalisar tarayya take aure. Ya neme ta har ƙasa ya duka tare da bata haƙuri. Amira ta yi murmushi ta ce, Allah ya min canji na alkhairi, na yafe maka. Sannan cikin da ka bar ni da shi, zafin abin da ka yi min ya sa na zubar da cikinka. Da sauri Mus'ab ya ce, ina ‘ya tafa Minal? Na jefar da ita, wata baiwar Allah ta tsince ta. Ta rene ta tsakani da Allah, ka gode wa Allah, ina bibiyar rayuwar Minal ɗita. Da sauri ya ce, don darajar Allah Amira, wace ta tsince ta? Wallahi kowace sai na bata abin da na mallaka kaf. Murmushi Amira ta ce, lalle ka tuba Mus'ab. Allah ya yafe maka baki ɗaya. Minal ita ce wacce Kairat matar abokinka ta riƙe. Duk talaucinta a lokacin ta san darajar ɗan adam, a kansa ta nemi aiki a kamfani naku don ta sa ta school. Ka dinga gana mata azaba tare da yaran da take riƙewa. Ko ita bata san ‘yarka ba ce, ka dinga tsinewa ‘yar cikinka baka sani ba, tsinannin yara da sauransu. Kar ta zo maka da yara ofis, duk ina monitoring naka. Shi yasa nake so ko mai mutum zai ya bi duniya a sannu. Baka ɗauki ɗan adam a komai ba saboda kana da dukiya. Mus'ab ya ce, to wannan yaron kuma da naga Kairat da shi na waye? Wallahi ban san waye ba, shi ma dai tsintarsa ta yi. Minal ce ‘yarka kawai, cewar Amira tana zaro wayarta katuwa tare da nuna masa hotunan Minal iri-iri. Ya karɓa ya tura pics ɗin a wayarsa yana jin daɗi. Sannan ya ce, to na ji. Ummi ta ce su Minal suna Katsina wurin ƙanwarta. Ta bar mata su. Eh, haka zancen yake. Suna can cikin daula, mijin ƙanwar Ummi hamshakin mai kuɗi ne, yaran su bi kacal, shi yasa suke ƙaunar yara. Bayan sun gama magana da Amira, Mus'ab, mutanen ofis, yaransa da abokai tare da duk wanda ya san ya ɓatawa, sai ya nemi gafarar mutanen kamfani ɗin. Sai mamaki suke suna jin daɗi, yanzu oga ya zama mutumin kirki. Kowa da abin da yake cewa ga taimako, yanzu kowa a mutunce suke mu'amala, ba zalunci ba cuta. Shi kanshi yanzu ya fi jin daɗin rayuwarsa, abu ɗaya ne ya dame shi. Bawa Hunab da Ummi haƙuri tare da Kairat, ya rasa ta inda zai iya furta musu abin da ya aikata iri-iri. Masu sauraro, yau ma za mu dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbajo ta wallafa. Awwal Asa nake karanta muku.